Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin ƙarin kuɗin jarabawar WAEC da NECO. Serap ta yi ƙarar hukumar zaɓe ta INEC a kotu kan zargin gwamnoni na karkatar da biliyan 800 domin zaɓe. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ƙaddamar da masana'antar sarrafa ma'adanin lithium ta dala miliyan 200. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa Iran ta ce ta kai hare-hare a sansanonin sojin Amurka a Bahrain da Kuwait. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin ƙara kuɗin jarabawar WAEC da NECO da ga ɗaliban sakandare. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta fitar, ta ce an dakatar da shirin ne domin sake shawara game da shi da kuma tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Tun da farko ma'aikatar ta ce za ta ƙara yawan kuɗin jarabawar biyu daga naira 27,000 zuwa naira 50,000 daga shekarar 2027 mai kamawa. Ma'aikatar ilimin ta bayyana dalilan tattalin arziki, inda ta ce a halin tattalin arziki da ake ciki, naira 27,000 ba za su iya biyan bukatun jarabawa ba. Ma'aikatar kuma ta yaba wa shawarwari da ta samu daga 'yan Najeriya. Gwamnatin tarayya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun sake jaddada aniyarsu ta ƙara ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu tare da faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin da suka haɗa da noma, bankuna, makamashi da fasahar AI da masana'antu da gine-gine. Ƙaramar ministar harkokin waje, Ambasada Bianca Olumegun Ojukwu, ta ce hakan ya biyo bayan ganawa da Shugaba Tinubu ya yi da ƙaramin ministan harkokin waje na ƙasar, Sheikh Shakhbout bin Nahyan Al Nahyan, a Abuja. Ta ce ƙasashen biyu na shirin ƙara bunƙasa kasuwanci da zuba jari tare da aiwatar da yarjejeniyar tattalin arziki da suka ƙulla, wacce za ta buɗe sabbin kafofi ga 'yan kasuwa da masu zuba jari a ƙasashen biyu. Ƙungiyar Serap ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ƙara a gaban kotu. Tana zargin hukumar da gaza binciken gwamnoni da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APC sun karkatar da naira biliyan 800 daga kuɗaɗen rabon asusun gwamnatin tarayya domin harkokin siyasa da yaƙin neman zaɓe. A cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan Serap, Kolawole Oluwadare, ya fitar a jiya Lahadi, ƙungiyar ta shigar da ƙarar a makon da ya gabata a babbar kotun tarayya da ke Abuja. Ƙungiyar ta ce ana zargin gwamnonin na APC da bayar da gudunmawa wata-wata daga kuɗaɗen da suke samu zuwa wani asusun yaƙin neman zaɓe na musamman domin tallafawa yaƙin neman zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ƙungiyar ta kuma buƙaci INEC ta binciki lamarin, ta bayyana tushen kuɗaɗen da aka tara tare da tabbatar da cewa dukkan jam'iyyun siyasa sun bi tanade-tanaden da hukumar zaɓe ta aiwatar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da masana'antar haƙo da sarrafa ma'adanin lithium da aka kashe dala miliyan 200 wajen ginawa a ƙauyen Boko da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris. Ta ce kamfanonin Zam Mining Company, Bima Mine Limited, Jinlide Mining Co. Limited da abokan hulɗarsu ne suka zuba jari a aikin. Gwamna Dauda Lawal ya ce ci gaban kowace al'umma na dogara ne yadda take sarrafa albarkatunta cikin gaskiya da inganci. Yana mai jaddada cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta ci gaba da samar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari masu bin doka. Ya kuma buƙaci masana'antun da su ba mazauna yankin fifiko wajen samar da ayyukan yi, horas da matasa tare da muhalli. An gudanar da bikin rantsar da sabbin shugabannin kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultra Modern Market da ke Damaturu. Alhaji Bukar Modu BK Mai Tangaram, wanda shine aka zaɓa a matsayin sabon shugaban, ya gode ma gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin gwamna Mai Mala Buni da ya yi gina wannan katafariyar kasuwa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Da yake nasa jawabi jim kaɗan da rantsar da su a matsayin sabbin shugabannin kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultra Modern Market Damaturu, Alhaji Bukar Madu Zanna Saurma.
Alhaji Bike Mai Tangaram, sabon shugaban 'yan kasuwa na kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodern Market Damaturu, ya yi godiya ga dukkanin da suka halarci wannan gagarumin taro. Kana ya kira ga dukkanin waɗanda aka zaɓa da su ba su haɗin kai domin tabbatar da adalci da kawo ci gaba a kasuwar.
Alhamdulillah, da farko muna yi mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Dr. Mai Mala Buni, da ya zo ya gina mana kasuwa, ya dankara mana kasuwa, ya haɓaka mana kasuwa, ya sa dukiya a cikin kasuwan nan. Don waye? Don mu 'yan kasuwa, don mu ƙarfafa kasuwanci a cikin kasuwa, don mu farfado da economic a Yobe, ya gina mana kasuwa. To alhamdulillah, jama'a 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su shigo kasuwa kamar yadda kowa yake cewa 'yan kasuwa, 'yan kasuwa, kullum muna kukan cewa a yi mana kasuwa, an gina mana kasuwa. To al'umma su zo kasuwan su ba da gudunmawa a cikin kasuwan nan.
A ɓangare guda, Alhaji Muhammad Muktar Kime da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe Harmonize ya jaddada buƙatar da ke da akwai na ganin gwamnati ta tallafa wa 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu. Kana ya yi kira ga dukkanin waɗanda aka rantsar da su da su riƙe amana, su yi gaskiya, su yi adalci, kana su ba wa sabon shugaban haɗin kai domin samun ci gaba.
Muke ba kuma kullum roƙonmu ya gwamnati zai taimaka mu ko bashi ko kyauta. Na san ƙananan 'yan kasuwa ne yana musu kyauta, gudunmawa a wani a ba su wurin kasuwancin su, manyan 'yan kasuwa kuma a ba su bashi, tunda ba aikon ba haka ce sai a ba shi bashi. Na gode wa wannan al'ummar da suka zo, kuma na yi farin ciki gaskiya, na yi farin ciki sosai har Allah ya taimake mu wannan kasuwa ne mu muka janye baya muka ba 'yan kasan su zo su tafiyantar da wannan gwamnati, mu ga su ma yanayin tafiyarsu.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Ku so mutane, ba ku san wanda zai zo ya yi sayar ko saya a kasuwan nan mai albarka ba. Saboda duk wani wanda zai zo kasuwan nan ya zo ya yi sana'a, a ba shi goyon baya, kar a yi kyashi, kar ma kyamaci mutane, a ba su fuska, a ba su guri, duk abin da ya kamata a ba su. Saboda haka kasuwan zai ci gaba. Kuma bayan wannan, shi chairman da aka ba shi wannan mukami, ina yi ma murna da kuma management naka. Kuma wannan abun ba komai ba ne, halinka ne ya bayar. Saboda haka an san cewa ka cancanta za ka jagoranci wannan kasuwan, kuma an san kana da haƙuri. Shi ya sa ma farkon fari ma a tarihi ba wanda ya fara zama cikin kasuwan nan kamar shi. Shi ya sa ma mai martaba sarautar da aka bashi bai nema ba, shi ya sa aka bashi wannan sarauta.
'Yan kasuwanmu, don Allah da annabi ku yi haƙuri. Duk duniya Allah ya halatta wannan guri ita ce kasuwa. Da muna tsohuwar kasuwa, shekara ta 1980 aka dawo da wannan kasuwa nan. A nan aka fara ba da tiket kwabo ɗaya, har yau ya zo ya zama na cewa kasuwar ta zama abin da ta zama.
Kowa fatan alkhairi, yadda kowa ya zo wajen nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Su kuma waɗanda aka zaɓe su, Allah Ubangiji ya ba su damar sauke nauyin da aka ɗora musu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Yanzu kuma sai ƙasashen waje. Rundunar juyin juya hali ta Iran ta ce ta kai hari kan wata cibiyar kula da jiragen yaƙin Amurka da ke Bahrain. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, IRGC ta ce ta kai hare-hare kan cibiyar gyaran jirage masu saukar ungulu na P8 da kuma cibiyar kula da jirage marasa matuƙa da ke sansanin sojojin Amurka na Sheikh Isa da ke Bahrain. Haka kuma rundunar ta ce ta kai hari kan tankokin mai da ke sansanonin sojin saman Amurka na Prince Hassan da ke ƙasar Jordan. A wani harin kuma a ƙasar Kuwait, an kai hari a kan na'urorin tsaron samaniya da ke sansanin Ali Saleh da kuma sansanonin sojin Amurka na sama da ke Ahmad Aljabir. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙarin kuɗin jarabawar WAEC da NECO. Haka ma kun ji cewa Serap ta yi ƙarar hukumar zaɓe ta INEC a kotu kan zargin gwamnoni na karkatar da biliyan 800 domin zaɓe. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da masana'antar sarrafa ma'adanin lithium Ta dala miliyan 200. Da ƙarshe kuma kun cewa Iran ta kai hare-hare a sansanonin sojin Amurka a Bahrain da Kuwait. Amma da yawan suka hidimar labarin, sai na fassara karanto Bashir Ibrahim an nake cewa mu kasance lafiya.